Annabi ya ce, "To ku matsa baya, ku matsa baya." Maisara suka dawo bayan Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗauki ɗan hannunsa wannan na dama, Annabi sai ya ɗaga wannan hannunsa na hagu haka. Annabi sai ya sa hannunsa a nan ƙasan hammatarsa. Ai Annabi yana zaro hannunsa, hannun Annabi ai sai ya dinga haske, sai ya dinga sama, yana ƙaruwa, yana yanzu, yana ƙaruwa, sai ya zama kamar falwaya ko in ce bishiyar dabino. Maisara sai suka ga yanayin manzon Allah ya canza. Ai Annabi sai ya danna hannunsa wannan hannun Annabi sai ya suke ciki. Annabi ya zo bakin rijiyar, Annabi da ya leƙa kawai sai ya zira hannunsa, ba inda hannun Annabi ya tsaya sai kan wannan dutse. Annabi kawai sai haka sai ya lotsa dutsen, tamkar ki dama fura ko in ce ki naƙar fura sabuwar daka, haka manzon Allah ya lotsa dutsen. Annabi kawai sai haka sai ya ɗauko dutsen, sai ya ajiye shi bakin wannan rijiya. Ya ƙara zira hannunsa ya ɗauko ɗaya dutsen ya ajiye, ya ƙara zira hannunsa ya ɗauko dutsen ya ajiye. Maisara ya ce da sauran ayari, "Ku zo mu tura waɗannan duwatsun don mu samu baɗin bakin wannan rijiya." Ai suka zo suka su tura dutsen nan suka kasa. Annabi ya ce, "Maisara, ba haka za ku ba, za ku gani. Ina takalmin nan na manzon Allah?" Annabi alaihi salatu wasalam sai sun kuya, sai ya ɗauko wannan takalmin nasa. Annabi sai ya daki dutse ɗaya, ai dutsen kawai sai tafi gwargwar, sai ya daki ɗaya, ɗaya shi ma ya tafi a guje ya daki ɗaya. Ai sai suka gangara kwari, sai suka tsatsage gidan, sai suka juyo suka kalli manzon Allah suna, "Assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah." Tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka ya ma'aikin Allah. Maisara ce wannan al'amari da girma yake. Maisara sai ce, "Kai wani kama ya kunka, wani kama ya kunka, wani kama." Ai Maisara sai ya karɓa yana kukkullawa, yana kukkullawa, wai zai ɗora a jikin salka ya ɗebo ruwa. Annabi ya ce, "Maisara, me kuke yi?" Ya ce, "Ya ɗan Abdullahi, ai ina kukkullawa ne dan a sa a jikin salka a ɗebo ruwa." Annabi ya ce, "A'a Maisara, ba wa kowa mayafinsa." Kowa aka ba shi mayafinsa. Annabi ya ce, "Za ku sha ruwa?" Suka ce, "Za mu sha ruwa." Annabi ya ce, "Kowa ya kawo abin ɗiban ruwansa." Mai salka ya kawo, mai buta ta duma ya kawo, kowa ya kawo abin ɗiban ruwansa. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kwanto wannan rawanin nasa. Annabi sai ya ɗaura a bakin wannan rijiya, sai ya ɗaure bakin rijiyar. Annabi sai kuma ya hau kan wannan rawanin nasa, tsakiyar fa wannan rawanin, Annabi sai ya zauna. Hajiya, na ɗaura rawani a kan rijiya kuma ka hau kai ka zauna? Ayan ka ci wo haka za a yi. To amma shi manzon Allah sai ya hau kai sai ya zauna. Ai ɗan jin kaɗan Annabi sai ya tashi. Yana tashi sai ya kwance wannan rawani, Annabi kawai sai mai kansa ya ɗaura. Annabi ya ce, "Za mu sha ruwa?" Suka ce, "Za mu sha." Annabi ya ce, "To kumar masu." Annabi sai ya ɗauki hannunsa wannan, sai ya ɗora a bakin rijiyar. Annabi da ya haka, ya haka ya shafa bakin rijiyar. Annabi yana ɗaga hannunsa, ruwan tun daga ƙasar rijiyar ai sai ta so zu ya yi sama. Annabi yana haka bakin rijiyar, ai kawai sai tuntsire kamar ka tuntsire bakin tulu. Ai ruwa sai bul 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 bul, ai ruwa kawai sai dinga ambaliya. Maisara ya taho a guje, su ma ya rungumi wannan ruwa. Maisara ya sha ruwa, shauran ayari aka sha, aka wanke jiki, aka ba wa dabbobi. Maisara ya ce, "Wa rabbul Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba, ya ɗan Abdullahi, waɗanda suka riga mu wannan zuwa nan su suka toshe rijiyar nan, mu ma sai mun toshe rijiyar nan." Annabi ya ce, "A'a Maisara, bara in baka nasiha, sanda duk wani ya ƙulla maka makirci, ubangijin Ka'aba sai kuɓutar da kai. Maisara, mallaki zuciyarka, aikata masa alkhairi, har gaba kai ne a gaba da shi. Maisara, zan baka bushara, idan ka rayu tsawon zamani, nan wajen zai zama alƙarya. Wannan rijiya Za a dinga amfana ta safiya, dare, rana da yammaci. Maisara, a bar wannan rijiya. Annabi alaihi salatu wassalam sai suka ci gaba da tafiya. Ana tafiya a cikin wannan daji, akwai wani Hebron, wai wani malamin ahalin kitabi yana wannan daji, sai ya jiyo ƙarshen annabta jikin manzon Allah. Yana sama masumiyarsa, sai ya buɗe ƙofar taga, sai ya go jajayen Larabawa. Ai kawai sai ya sako, sai ya ce da ɗaya daga cikin almajiransa, "Kai, je ka ayarin Larabawan can wanda ya fi kowa kyau, ka ce masa ya zo, ina kiransa." To sai aka yi wani sa'a, ko in ce rashin sa'a, ayarin farko ayarin Aba Jahal ne, kuma a wannan ayarin Aba Jahal ya fi kowa kyau. Ai wannan yaro yana zuwa ya kalli Aba Jahal, sai ya ce, "Kai, ubangidana ya ce yana son ganinka." Sai ya ce, "Wane ne?" Sai ya ce, "Yana wancan hasumiyar." Sai ya ce, "Ku zo mu je." Aba Jahal ya tona shi da ayari. Ana zuwa, wannan malami ya ce da almajiransa a ɗebo buzaye a shimfiɗa. Aka ɗebo buzaye aka shimfiɗa. Ya ce a ɗebo dabinai a zuzzuba an ajiye. Aka ɗebo dabinai. Ya ce a ɗauko cikui a kakkarya. Aka ɗauko cikui aka kakkarya. Ya ce a ɗebo ƙoƙuna a zuba ruwa. Aka ɗebo ƙoƙuna aka zuba ruwa. Wannan malami sai ya ce a ɗauko masa kujerarsa a je a kai masa ajiye. Aka ɗauko kujera aka ajiye mar. Ya ce a ɗauko teburinsa a ajiye mar. Aka ɗauko tebur aka ajiye. Ya ce a ɗauko Attaura da Injila da Zabura a ajiye mar a kai. Aka ɗauko Attaura da Injila da Zabura aka ajiye. Ta jimawa kaɗan sai wannan malami ya sako. Yana zuwa ya ce, "Ya ku waɗannan Larabawa, hala kun mutanen Makka ne?" Suka ce, "Ƙwarai da gaske mu mutanen Makka ne, inda ɗakin nan Ka'aba yake." Sai ce to, wato wannan malami sai ya nuna Aba Jahal, ya ce, "Shigowarka wannan daji, daji ne albarka, daji ne ni'ima. Ai ba mu san za ka shigo dajin nan ba, da na shirya ma gagarumar walima, amma ka yi haƙuri, ba abin da ke cikin wannan walima daga ruwa sai dabino sai inibi." Aba Jahal ya ce, "Babu komai." Wannan malami ya ce, "Ya ku taron Larabawan nan, duk wanda ya ci walimar nan ya ci albarkacin wannan." Sai ya nuna Aba Jahal. Da haka a ci kayan walima. An ɗauka za a ci. Aba Jahal ya ce, "Jama'a, ku dakata, ku jira shauran ayari su ƙaraso, don a san yadda nake da alfarma a Makka, haka nake da alfarma a wajen Makka." To fa ana zaune sai ga wannan ayari ya zo, wannan ayari ya zo, wannan ayari ya zo, sai ga ayarin manzon Allah shi ma ya ƙaraso. A baya da ya tabbatar kowane ayari ya zo, sai wannan Aba Jahal ya ce, "Ya kai wannan malami, kalmomin da ka faɗa a baya kafin zuwa waɗannan jama'a, ka tashi ka ƙara maimaitawa." Wannan malami ya tashi ya ce, "To ya ku jama'a, hala ku mutanen Makka ne?" Suka ce, "Ƙwarai da gaske, inda ɗakin nan Ka'aba yake." Sai ce, "To ban san wannan mutumin zai shigo dajin nan ba, amma shigowarsa dajin ya yi albarka. Na so a ce na san da shigowarsa, da na shirya gagarumar walima, amma ku yi haƙuri, ba abin da ke cikin wannan ɗan ƙaramar walima daga ruwa sai dabino sai cikui. Duk wanda ya ci waliman nan ya ci albarkacin wannan." Sai ya nuna Aba Jahal. Aba Jahal ya tashi ce, "To jama'a, kun ji ko yadda nake fa, yadda nake a waje haka ba nake a cikin gida. Da haka kowa ya ci walima." Sai aka fara ɗaukar kayan walima ana ci, ana ɗaukar kayan. Shi ma manzon Allah alaihi salatu wassalam shi ma sai ya zo ya ɗau kayan waliman nan, sai ya koma.